أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a 18 ga watan 4, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda ya yi daidai da 10 ga watan 10 miladiya shekara ta 2025. Ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka wanda muwallafin shi ya kira da Al'ahkamu Sultaniya wal Wilayatid Diniya, littafi mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci, wanda mu'allafin nan shine Abil Hassan Habib bin Hassan Almawardi, wanda muke kawo muku a wannan masallaci na Annur. ‘Yan uwa, muna babi na 19. Duka littafin babi 20 ne. Babi na 19 muna magana ne game da hukunce-hukuncen manyan laifuffuka a hakamul jara'im. A nan mun ji abin da ake ce ma manya-manyan laifuffuka a musulunci, mun ji muƙaddimar da malam ya yi, mun ji babban abu wanda ake wa mutum haddi a kan shi shine abin da ya shafi sallah. Lalle sallah ta cancanci wannan. Afdalul a'mali as-salatu imaduddin. Gashi nan dai hadisai kafin hadisai da ayoyi waɗanda suke nuna falalarta, kai har hadisi ya tabbata cewa fa wanda bai sallah fa ya ba addini. Kaga ko ta cancanci ta zama ita ce ta farko ta duk wanda ya bar sallah lalle ya cancanci haddi. To jama'a, muna magana akan sallah. Mun ji maganganun malamai tun daga Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad, duka ra'ayukansu, shin wanda ya bar sallah idan za a yi mashi haddi, haddi ne za a yi mashi na kafiri ko kuma haddi ne na yana nan a matsayin musulmi amma za a kashe shi? Jama'a, duka mun ji wannan hukunce-hukunce. To yanzu ƙarashin magana game da sallah, sai mu je shafi na 282. Shafi na 282. بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. Malam ya ce واختلف أصحاب الشافعي في وجوب قتله بترك الصلوات الفوائت إذا امتنع من قضائها، فذهب بعضهم إلى أن قتله بها كالمؤقتات، وذهب آخرون إلى أنه لا يقتل بها لاستقرارها في الذمة بالفوات، ويصلى عليه بعد قتله ويدفن في مقابر المسلمين لأنه منهم ويكون ماله لورثته. Na'am. To yanzu mun gama magana akan sallah wadda take cikin lokacinta. Yace to yanzu meye hukuncin wanda ya bar sallah har lokacinta, salloli wanda suka kubuce? Ana bin shi salloli da yawa sun kubuce, ya ƙi rankawa, ya bar sallolin nan sun wuce, meye hukuncin shi in ya hannu ya ce ba zai ranka ba? To Malam ya ce nan dai ko a cikin mazhabin Shafi'iyya, kada ku manta malam ba Shafi'i ne, Ko a cikin mazhabar Shafi'iyya sun yi saɓani akan cewa wasu sun ta akan cewa ai sallah duk sallah ce, don haka in ya ƙiranka ta kamar wadda take cikin lokacinta, shi ita ma za a kashe shi haddi. Muna ji ko jama'a ko? Yayin da wasu cikin mazhabar Shafi'iyya suka ta cewa ba a kashe shi saboda ta riga ta wuce, yanzu ba lokacinta ake ciki ba, ranko ne, biyan bashi. Kuma kada ku manta, game da rankon sallah akwai mazhaba, musamman mazhabar Zahiriya, da suka tafi akan cewa idan mutum ya bar sallah da gangan, duk da tana shiga cikin fawaid, alfawaid yana wadda mutum ya bari da gangan tana ai doka da wadda ta wuce kila saboda wani dalili na bacci ko dalili bai sani ba da wasu abubuwa. To kada ku manta akwai kai kawo tsakanin malamai, wanda ya bar sallah da gangan shi zai ranka ko ba zai ranka ba? In ya ranka Allah zai karɓa ko ba zai karɓa ba? Saboda Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. To yanzu dai alfawaid ta kowane dalili mutum ya ranka ta ya batta ta kubuce mashi, wannan ɓangare biyu na malaman Shafi'iyya suka ce za a bar shi tana nan dai akan wuyayen shi, sai dai in ma an kashe shi akan wanda suka tafi akan cewa za a kashe shi, duk wanda ya bar sallah aka kashe shi, za a kashe shi a matsayin musulmi ba kafiri ba, kuma za a binne shi a makabartan musulmi. Kun ji na biyu, masu gadon shi za su ci gado. Mala ya ce saboda me? Saboda ai musulmi ne, cikin musulmi yake. Kun gane ko jama'a ko? Ba wanda aka kashe ne ba a kisan ridda. Idan mutum ya ridda, kafiri ne, aka kashe shi, ba a cin gadon shi, ba zai gado ba, ba za a binne shi a makabartar musulmi ba. Amma wanda ya bar sallah aka kashe shi, za a kashe shi haddan. Duk da cewa ko a yanzu wannan akwai saɓani, wasu ce a kafiri ne, man tarakaha faqad kafar, al-ahadu alladhi bainana wa bainahum salat, abin da ke tsakanin mu bariya tsakanin mu da su wanda ba musulmi ba shine sallah. Duk wanda ya batta ya ba addini. Sai da mun san kamar da Sayyidina Abdullahi ibn Abbas yake cewa akwai kufurin duna kufur, akwai al-kufr al-mukhrij min al-milla, akwai al-kufr wanda yake zama na fasikanci. To almuhim gaskiya ra'ayi na majority na malamai, idan mutum ya bar sallah musulmi ne, za a yi mashi sallah, za a binne shi. Wannan ya taɓa faruwa a ƙasan nan wa a wasu garuruwa nan namu na arewa ko arewa. Wani bai sallah, babban mutum ne, abokin ma wani basarake ne. Da ya mutu sai basaraken ya kira malamai ce ma ba ku kuka ce wanda bai sallah ba ba a yi mashi sallah? Ka ce yes. Basaraken ne ya tsaye ce lalle ba za a yi mashi sallah ba, aje dai a binne shi haka nan. Kun ga wannan matakin da wannan basaraken ya ɗauka shine daidai, saboda ana son irin wannan a ɗauki hukunci mafi tsauri wanda zai zama izna ga mutane, ya zama wa'azi ga mutane. In mutum ya san idan ya mutu an san bai sallah kuma ya bayyana, da shi wannan ya bayyana wai shi bature ne, ya je ƙasar Turai ya yi karatu ya lalace, bai sallah, ya an zo ma bai jin kunya, bai jin tsoron Allah. To kaga irin wanda dama abin da shari'a ta hana shine bayyanar da banna da fasikanci. Basarakin nan duk da cewa abokin shi ne ce lalle ba za a yi mashi sallah ba. Wannan waƙe da nake gaya muku ba ta yi shekara 10 ba. Haka ya kamata. Kuma ikon Allah, in ba jaraba ba jama'a, wanda bai sallah sai ka gani wahala ma yake ciki. In lokacin sallah ta yi wadda ake ganewa irin magariba, ya je ya ta zagayen unguwanninsu, unguwarsu. In ma mai mota ne ya je ya zagayo ya zagayo, sai an gama magariba ya dawo ya zauna. Wacce irin wahala ce? Kun ga dai wanda ya bata, wanda Allah ya batar baka ya shigar da shi. Wa illa minti nawa kana ji kana gani ka san akwai Allah, kuma mutum ya ƙi abin nan sallah, a ce ita ce ginshikin addini, in babu tafa komi ya rushe. To jama'a, za a ci gadon shi, zai yi gado in kila wani ya mutu kafin a yi mashi haddi, ya yi gadon wancan kuma a zo a gaje shi. Amma in kafiri ne ba zai gada ba, ba za a gaje shi ba. Mun gane ko jama'a ko? Don haka jama'a, barin sallah ba ƙaramin bala'i ba ne. To.
To yanzu mun ji mala ya magana akan sallah, sai nan mala ya ce fa amma tariku siyami fala yuqtal bi ijma'il fuqaha'i wa yuhbasu an at-ta'ami wash-sharabi muddat siyami shahr Ramadan wa yu'addabu ta'ziran, fa in ajaba ila siyami turik wa wukila ila amanati, fa in shuhida akilan uzzir wa lam yuqtal. To jama'a, wanda ya ba azumi, azumi bai kai darajar sallah ba. Abin ban mamaki, sai kaga mutum wai bai sallah, amma idan azumi ya zo yana iya yin azumi. Dan bacewa akwai wanda ma yana azumi amma bai sallah. La haula wala quwwata illa billah. Azumi bai kai sallah ba. Mala ya ce ga ittifaki na malamai, shi kan babu ko saɓani, wanda ya bar azumi da ijma'i ba a kashe shi. Wanda bai azumi ba a kashe shi. Sai dai hukuncin da za a yi mai, za a ɗaure shi, za a rufe shi in a gida ne ko a ɗaki, a hana mashi cin abinci. Duk da safiya ta yi sai a rufe shi. In ma bai ɗauki azumin ba da niyya, kaga ya yi ne da yunwa banza. Amma a hana mashi, in dare yayi a sake shi, gobe kuma haka. Duk tsawon duk watan Ramadana haka za a yi mashi. Ai kun ga wannan ba ƙaramin azaba ba ce. Sannan abin da dai za a yi mashi, ba za a kashe shi ba, za a yi mashi ladabi, shine ta'azir. Shi kuma ta'azir wani abu ne wanda under discretion na alƙali. Alƙali zai duba, ya yi ijtihadi, ya gani irin wannan laifi me ya kamata a yi, da irin nau'in laifi din, da wanda ya yi laifi, su alƙali zai duba da yanayin da aka yi laifi. Kun gane? Su zai duba ya fitar da hukunci. Yanzu jama'a, wanda ya ƙi yin azumi, ya fito bainar jama'a ya bayyana yana shan Coca-Cola ɗin shi misali, bai ɗaya da wanda ya koma bai zo ya bayyana suwa ba, ƙila wani wuri aka gan shi, wasu shaidannu suka zo suka tabbatar. Kun ga wannan bai fito na fito da Allah ba. Kun gane? Kun ji wannan abubuwan da ake ganewa a yi quantifying ɗin laifi? Har wa yau wanda ya yi laifi ɗin, wani lokaci ana duba hukuncin da za a wa wani. Nice a koda yaushe mun saba ba da misali gama gari na jama'a. Jama'a dan an kwantar da shi an bulale shi ba komi ba ne, kuma shi ya dace da shi. Amma mutum mai daraja, mai mutunci, ko ba a kai ga dukan shi ba, akwai yadda za a yi mai wanda ya fi ma duka gare shi, ya kai ya sending ɗin abin da ake son a abin nan ya zama wannan deterrent gare shi da kuma duk sauran jama'a. Don haka ko shi ana duba da kuma circumstances ɗin da suka leading ya yi wannan laifi duka. To waɗannan su alƙali zai duba wajen ta'aziri, wajen ladabtarsuwa. Ladabtarsuwa akwai da yawa abubuwa. Yanzu cikin ladabtarsuwa, alƙali yana iya ba da hukunci ya ce daga yanzu alƙali ya sa abin nan kada a yi hulɗa da shi. Ladabtarsuwa ne. Ɗan kasuwa ne, alƙali ya ce ko sarki ya ba da abin nan umarni na cewa kada wanda ya sake saye gare shi ko a sayar mishi. Ko kuma sarki, abin nan, shugaban ƙasa ne, dama contractor ne na gwamnati, sai shugaban ƙasa ya ce daga nan har zuwa shekara 2 ba za mu sake baka kwangila ba. Don Allah wannan bai fi zafi gare shi ba? To kaga wanda shi kuma yake bai da kuɗi, ba ɗan kwangila ba ne, sai a mashi buloli. Don haka kowane yadda ake duba yanayin yadda ake mashi ta'aziri. To kun ga dai mala ya ce idan aka gan shi, aka samu shaida, aka ce an gan shi yana cin abinci, shahidai ne adilai ne, sai a yi mashi ta'aziri, shine ladabtarsuwa. To yanzu mun ji na azumi ko? Sai mu je bayan cikin arkanus salati, a arkanul Islami, shahadatu an la ilaha illallah, shahadatu anna Muhammadar rasulullah, sai iqamis sala mun yi shi, sai mi Ramadan ko? To yanzu sai zakka. Nan kun gani ya kaddamar da zakka kafin azumi. Akwai hadisin da ya zo akan haka, wanda ya kaddamar da azumi, sorry, kafin zakka. Kun gane ko jama'a ko? To wa amma idza taraka zakata fala yuqtalu biha wa tu'khadhu ijbaran min malihi wa yu'azzaru.
In katamaha bi ghairi shubhatin wa in ta'azzara akhadhuha limtina'ihi huriba 'alayha wa in afdal harbu ila qatlihi hatta tu'khadhu minhu kama haraba Abu Bakr as-Siddiq Siddiq Abu Bakr as-Siddiq mani az-zaka. To yanzu mutum ne ya ƙi ba da zakka. Jama'a, mu saurari wannan. Sheikh Dr. Ahmad Biyuki, a koda yaushe ina buga misali da shi, yake cewa da mutane suna ba da zakka yadda Allah ya ce ta hanyar da ya kamata, da da yawa talaucin da yawa mutane kaka gida da an rage shi. Saboda cikin hikima ta Ubangiji, wannan zakka ya sa ta as a source of abin nan income da kuma hanyoyi na tattalin arziki na daula ta musulunci. Yanzu jama'a, irin yadda musamman irin wannan zamani da mutane suke da mahaukatan kuɗi, mutane suna da kuɗi, excess money, kamar da mutane suke da excess talauci. Kai da kana mutane masu kuɗi suna ba da, a ce duk shekara masu kuɗin Najeriya 40% na dukiyarsu yana circulation, kamar da Allah ya ce kai la takuna dulatan bainal aganiya, kada in order not dukiya ta zama monopoly among the rich. Don haka a bari ta yi circulation, a bari ta juya. Dama ƙa'ida ta musulunci ba a son mutum ya tara dukiya ya ta gangance ta ba ta fita, ana son ta yi circulation ko a economy na zamani. Malam, ku kuke malamai kuma bankers, malam ba? To don haka jama'a, da 40% na zakka yana zagayawa, wala da yawa abin nan nashi talauci ya ragu. Akwai wanda yana iya zakkar shi za ta iya jama mutum 100 jari. Idan ya ba su miliyan 10 10, mutum 100 a matsayin zakkar shi ba komai ba ne a cikin dukiyar shi. Mutum nawa ka san wanda haka? Akwai wanda ma baka sani ba. A wancan lokaci malam Dr. Ahmad Biyu yake cewa mutum nawa yake da miliyan 100. Wannan magana yana magana fa shekara 25 da suka wuce fa. Ya ce akwai su Kano, an ka ce waɗanda suke da miliyan 100 100 a Kano ba ma sanannu ba ne. To ya kake gani 1 over 40 na miliyan 100 a duk shekara na mutum 1000, balle nan birnin tarayya, da suna circulation da da yawa. Yanzu akwai wanda suna da basira, kuɗi suke buƙata su jajari, da za a ba irin wa'annan. Amma sai ga mutane Allah da ya ba su suna wa Allah maku. Ko wani sai ka gani yana ƙyashin ya ɗauki abin ƙwarai ya ba wani, sai dai ya kama raba ta yadda la tusmin wa la tughni min ju'in, 5,000 5,000. Da ya shiga kasuwa ya ce wani sun ƙare. Yes, akwai waɗanda ya kamata a ba, waɗanda su lalle ba su iya komi, su ma ya kamata. Don haka irin wanda za su ja jari, kana iya raba dukiyarka. Waɗanda za su ja jari, ila ka ba mutum 40%. Waɗannan da suka zama kuta yaumin, mun gane ko, inda su suka hewa, ka ba su 50%. 10% ka ba 'yan uwanka, kila ba 'yan uwanka na kusa na gefe, saboda ya zama ba a hana ka ba su ba. Amma yanzu wanda ya ƙoƙari shi zai tara 'yan uwan shi ya ba su, bai iya ba su cikin dukiyar shi fa, sai zakka. Akwai abin da wasu ma ke wayo, 'yan uwan sai mutum ya ba ka ba matar shi, shi kuma ya ba matar ka, wai Allah za a dubara ana haka. To jama'a, almuhim wanda ya ƙi ba da zakka shi ma ba za a kashe shi ba, sai dai da ƙarhin tuwo za a karɓe ta malaci, ko da ko zai mutu, ko da wajen karɓarta idan aka karɓarta zai mutu. Amma sharaɗi ya zama lokacin da ya hana zakka ɗin nan babu shubuha. Me ya shubuha? Shubuha jahilci. Ƙila kuɗin shi wasu nau'i ne na kuɗin shi, sai ce wala shi bai san kuɗin nan ba su da ba a ba su zakka ba. Jama'a, kun san kuɗin duk da suke hauzin ka sai ka fitar musu zakka ko? Dan mun ji wasu suna magana cewa irin kuɗin nan da ake sata ba su da zakka, suna cikin hauzin ka. Sun duk kuɗin da suke account ɗinka a sunan su kuɗinka, za ka fitar musu zakka. To kila ya ce shi bai san irin wannan kuɗin ba a fitar musu zakka ba, ko kuɗin tsintuwa ne yake da shi, ya ce bai san kuɗin tsintuwa ba su da zakka ba. To suna da zakka.
To in dai ba wata shubuha ba, wani ɗan shubuha, to za a karɓe ta da ƙarfi, kai ko ya ƙashi za a yi. Mala ya ce saboda ai Sayyidina Abubakar, khalifa na farko bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya yaƙi mani'iz zakat, waɗanda suka ce ba su ba da zakka. Sayyidina Umar ya ce mashi, don Allah ka bar su, yanzu ana cikin rikici, ga annabi ya rasu, mutane suna aikin, wasu suna yin maridda. Sayyidina Abubakar ya ce wallahi ko da giya ce wadda ake ɗaure akuya ya zama suna ba annabi yanzu saboda annabi ya rasu, su ce ba za su bani ba, wallahi zan yaƙe su. Don haka za a yaƙi mutum ko da yaƙin nan ya ƙashe ya kai a kashe shi, sai an karɓo ta. Kun ji hukuncin zakka ko? Ba wai dare za a kashe mutum ba, amma in ta kai har abin da ƙarfin tuwo za a karɓo ta. Kun ga ashe yanzu da akwai daula ta musulunci, dan shi za a je a yi a karɓo zakka. Dan shi ne akwai sa'i wanda ke zuwa a abin nan ya je ya karɓo zakka, da zakka ta kuɗi, zakka ta dabbobi, da zakka ta amfanin gona duka a raba mu talakawa. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki Mu'az ibn Jabal zuwa Yaman, cikin saƙon da ya bashi cewa yayi bayan sun shahadat Allah ilaha illallah, sun tabbatar da wannan wa anna Muhammadar Rasulullah, sun tsaye da sallah, to ka faɗa musu akwai wani portion da ake karɓa a cikin dukiyarsu daga masu kuɗinsu a raba ma talakawansu. Musulunci yana da hikima. Ku duba, bai bar sashe na economy ba, na tattalin arziki. Don haka ita yana cikin, dan shi ne mala ya kawo shi a cikin wannan littafi na Ordinance of Government, Public Administration in Islam, na cewa lallai zakka hakki ne na gwamnati. Dan shi ne za ka ga ƙasashe da suke kwatanta ƙaddamar da shari'a suna da diwanin zakka, treasury na zakka, wani board, kamar irin Sudan suna da zakka. Duk masu kuɗi za su kawo, da wanda za su kawo da Allah da Annabi, da waɗanda kuma an gaya da kuɗinsu suke yawo an sani, a fitar da zakka a ba talakawa. Kuma alhamdulillah da aka yi ƙaddamar da shari'a, har yanzu most of state ɗinmu na arewa suna da wannan abin nan, board na zakka da waƙafi. Na san cikin board na zakka da waƙafi, ko da ke na Sokoto Commission ne ma nake ji, wanda sun yi ƙoƙari ƙwaran gaske a cikin wannan zakka da waƙafi. Idan ka gani wanda yake riƙe da wannan ƙoƙarin da ya yi na abin da ya shafi abin nan, taimakon marayu, taimaka ma, agaza ma mutane su ja jari, masu rashin lafiya a ba su a yi maganin rashin lafiya su kai kan abubuwa, a lot of project an yi ƙarƙashin wannan zakka da waƙafi, ba ƙaramin al'amari ba ne. Don haka jama'a ya kamata a yi imitating in wancan, sannan su inda babu irin wannan su kuma a samu akwai ƙungiyoyi da malamai waɗanda suke yin wannan. Wannan kenan. Allah ya ba mu ikon yi. To, wa ammal hajju fa farduhu inda Shafi'i ala tarahi ma bayna al-istita'ati wal maut, فلا يتصور على مذهبه تأخيره عن وقته، وهو عند أبي حنيفة على الفور، فيتصور على مذهبه تأخيره عن وقته، ولكنه لا يقتل به ولا يؤذر عليه، لأنه يفعله بعد الموت أداء لا قضاء، فإن مات قبل أدائه حج عنه من رأس ماله. To hajji fa, kun ga dai ya biyo shi kashikan musuluncin nan. Shi kuma wanda shi ma ya ba hajji, shi ma ba a kashe shi. Kun gane ku? Sai dai yaushe ne hajji yake wajaba, nan ne malamai suka yi saɓani. Ya kawo mana mazhaba biyu, a ta Shafi'iyya da abin nan da Abu Hanifa, kawo Malikiya da Imam Ahmad. Ni kuma samu lokacin gaskiya bincika ra'ayukansu akan wannan ba. Amma almuhim akwai istita'a, abin da shi hajji yake da bambanci da sauran rukunai. Shi hajji duk inda an ka ambace shi sai an ce liman istata'a ilaihi sabila. Na san na rubuta takarda fiye da shekara 15 cikin takarduna na promotion na abin nan istita'a. Ikon Allah, wanda Wanda ya yi min translating ɗinta yanzu haka yana nan, Injiniya Baffa, Allah ya saka da alkhairi. Ni na rubuta ta da Larabci, mun gane ko? Al-istita'a fil hajj bain al-waqi wal mafrud. Shin me ake ce ma istita'a ɗin nan? Me ake ce ma iko, capability na hajji da shine condition na hajji? Wasu ka ce lafiya, wasu ka ce kyawun hanya, wasu ka ce kuɗi, wasu ka ce lafiya ta wanda mutum zai iya abin hawa in jirgi ne. Kun ga wani bai iya kashe awa 5 a zaune saboda bai da lafiya. Duka irin waɗannan suna cikin istita'a. Me ake ce ma wannan ƙoƙari a hajji? Mun gane ko jama'a ko? Wannan takardar. To almuhim, to shi ne dalilin da yasa a Imamu Shafi'i yake ganin idan ba a cewa yanzu yanzu sai kayi hajji, saboda shi lokacin shi, kun sa akwai abin da lokaci yana da lokaci na yanzu yanzu sai kayi, akwai wanda kana da lokaci muwassa. Abin da yanzu yanzu sai ka yanzu, idan an yi sallar magariba dole ne ka yi ta yanzu, in baka yi ta yanzu ba, in kai abin nan ka yi laifi. Amma misali azumi, dole ka yi shi cikin watan azumi, sai dai fa mun kana minkum maridan wa ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Marar lafiya ko wanda ya matafi ya samu ya jinkirta. To amma akwai abin da ba lalle lalle sai ka yi shi ba yanzu, kana iya jinkirta. Yanzu kamar zakka. Zakka ba a ce lalle yau ɗin nan ba, 10 ga watan 10, idan zakka ta zama dole sai ka fitar da ita. Idan ka bari zuwa gobe ko bayan sati ɗai ko kafin sati ɗai, ba ta yi ba. Ita zakka kana iya fitar da ita ma shekara ɗaya kafin lokacinta, kamar da Abbas ya yi. Kana iya fitar da ita bayan wata ɗaya. Kana iya fitar da ita on the exactly date inda ta wajaba. To kaga zakka tana da bambanci da sallah. To shi ma hajji, dan kana da kuɗi, ba wanda ya ce lalle lalle ka samu kuɗi a wannan shekara sai ka je hajji. Kana iya jinkirtawa next year, ka ƙara girgijewa, kamar da ni gani wata abin nan fatawa da aka aiko mai Sheikh Usaimin, Allah ya ji kanshi da rahama, kai Fauzan ne, cewa mutum ne yake da kuɗin zuwa hajji, sannan kuma yana da buƙatar ya aure, wani ya kamata ya ƙaddamar suwa, wani ne ya kamata ya ba priority? Sai ce to ya danganta daga mutum zuwa mutum. In dai mutum ya san idan bai auren nan ba yanzu akwai halaka, zai iya faɗa zuwa ga halaka, to ya je ya yi aure. Amma in bai da wannan matsala, to ya ɗauke wannan farilin don ya wajaba a gare shi, shi kuma aure ya jira. Kun gani fiƙihu ko? To don haka jama'a, ita zakka shi dan shi ne Imamu Shafi'i yake ganin ba lalle ba ne sai abin nan. Don haka idan mutum bai je hajji ba yanzu, ba za a kashe shi, kuma ba za a ce idan yana da lokaci, shekara bayan shekara ɗaya bayan samun kuɗin shi, bayan shekara 2, bayan shekara 3, sai dai mutum ya ji tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah farada alaikumul hajj fa hajju. Sai suka ce a fi kulli amin ya Rasulullah? Sai ya ce la, da na ce kowace shekara da ta wajaba kuma ba za ku iya ba. Don haka ba kowace shekara ba, kuma ba yanzu yanzu ba, ya danganta. Amma dai mutum ya yi sauri saboda bai san abin da rayuwa za ta yi ba. Don haka shi ma Imamu Abu Hanifa yake cewa kai ko ta'aziri ba a mai, ko ladabi ba a yi mashi, punishment dan bai je hajji ba, saboda ai in ma ya mutu kafin a raba gado, ya kamata a cire kuɗin hajji a saka wani ya je, a biya wani ya je ya mashi hajji. Wala ka tsaya har sai an biya wani ya maka hajji. Mahi yawa magadanka wallahi ba su yadda da wannan. Mu shaida ne, ba wai hajji ba da yanzu ya kai miliyan 8 da yan kai. Wallahi borehole wannan wanda za a kashe 1.5 million a yi maka borehole, wallahi ba su yadda. Kowa ce aka a dai raba gado, an raba gado za mu yi, ana raba ba har sake jini. Don haka kada ka yi relying on magadanka. Abinda duk za ka yi, ka yi shi while kana da rai. Idan kan mutu akwai aiki. To amma dai a taƙaice malai ce bayan abin nan a hajji, bayan mutum ya mutu, ƙoƙil adami nan magana har wa yau ta magana hajji. Jama'a, akwai wa'anda fa Ba su zuwa hajji saboda wasu plenty excuses, wasu dalilai na waɗanda ba su taka kara suka karya ba. Wani fa darakta ne a ma'aikatar su, wai bai son ya ɗaga fa wani ya acting a ganin badakalar da yake yi nan, wai shine kawai dalilin shi bai zuwa hajji. Wani kuma cinikin da yake yi kasuwa, kada ya tafi a karɓe mai ciniki, kwastomomin shi su koma wani wuri. La ilaha illallah. Wani kuma wai cikin yanzu har yanzu akwai wanda shi kuma jirgin sama yake jin tsoro. Ni na san mutum biyu masu tsoron jirgin sama, sun ƙi zuwa hajji saboda tsoron jirgin sama. Kuma duk inda za ana ƙasan nan za su je ahead of time, amma ba su hawan jirgi. Sai dai yanzu ban san lokacin bandits ɗin nan ba yadda suke, amma dai lalle tabbas ko manyan mutane ne wala ba su hawan jirgi, tsoro suke ji. Ai jama'a, aina ma takunu yudrikumul mautu, duk inda kake wallahi mutuwa za ta riske ka. Kuma ni duk cikin means of transportation ni na fi ganin sauƙi, na fi kwanciyar hankali da jirgi, saboda ba wanda za ka kwanta, ba wanda ban shiga ba, ba wanda za ka kwanta hadda min shari, saboda shi ka san insha Allahu da ya faɗo mutuwa ce automatically, ko ba haka ba? Amma mota za ka ɗan gwada sa'a ka kaga ko za ka fita, mashin haka, jirgin ruwa haka, hadda akwai abin da na emergency duk mun gane su, ko ba haka ba? Balle jirgin ƙasa, kun gani ko? Jirgin sama ni da na shiga ne addu'a ban sake, amma in na shiga mota na fi san na yi addu'a, wala da na ɗan ji bacci ya fara, sai na sake maimaita wannan subhanallazi sahara lana, sannan in ɗan runtsa, saboda babu abin da ni nake jin tsoro kamar mota. Allah ya tsare mu da ita. Ikon Allah, jiya jiya na dawo daga Kaduna, muka samu wani hatsari dan mota, abin nan taya ta fashe musu, guda dai ya mutu, ka shiga cikin ta faɗa rami. Allah ya taimake mu ka shiga muka abin nan nasu ceto su. Kuma gaskiya mutane alhamdulillah, idan aka ga irin hatsari za ka ga an tsaya an ceto mutane. Allah ya ji kanshi da rahama. To jama'a, wannan kenan. To lokaci ko?
Ba lokaci malam, wannan Abu Hanifa shi ga wannan ra'ayin ya ɗauka.
Okay, to.
Shi ya ɗauka cewa alal fawri in ka samu kuɗi dole za ka yi.
Ina.
Sannan Imam Malik da Imam Ahmad abin da ya sa bai kawo ba, sai ka san suna da sharaɗi guda biyu. Shi Imam Malik ya ga mace za ta iya tafiya rufqatun amina.
Za ka taya?
Rufqatun amina.
Ah, okay, eh, haka.
Imam Ahmad kuma ko mace tana da kuɗi, tana da komai,
In ba ta da. Masha Allah. Allah ya saka alheri. Malam ya ƙara mana bayani nan. Allah ya saka mishi alheri. Kun san nace muku game da nan bai kawo ra'ayuka na mazhabobi guda biyu mahi yawa a comparative abin nan jurisprudence ana kawo wannan mazhabobin guda huɗu: Abu Hanifa, Maliki, Shafi'i da Imam Ahmad. Amma shi wannan ya kawo a Shafi'i da Abu Hanifa saboda ya fi kwarewa a nan. Malam ya ce a nan dalilin sa ra'ayin dai Abu Hanifa a nan, shi yana ganin cewa Abu Hanifa yanzu yanzu ne za ka yi. Imamu Shafi'i ne yake da akasi na cewa ba dole sai ka yanzu, amma Abu Hanifa yanzu yanzu alal fauri, kamar sallah ce ta kama yanzu dole ka yi ta. Sannan ra'ayin Malikiya akan wannan da Imamu Ahmad, su dalilin da yasa, kun gane ko, suke ganin ba alal fauri ba ne, ba yanzu yanzu ba, saboda suna da sharaɗi. Wannan sharaɗi na ɗaya na Malikiya shine dole a kamar yanzu mace idan za ta yi hajji dole sai da zu maharaminta ko rifka amina, kamfani wanda na taron dandazon jama'a wanda zai tafi amintacce, kamar irin yanzu pilgrims. Kun gane ko? Imam Ahmad kuma lalle komai kuɗin mace in dai ba ta da zu maharami wanda zai raka ta, in ma bai da ta yi sponsoring ɗin shi ta biya mishi su tafi tare, ko ɗanta ko mijinta ko mahaifinta ko yayanta, ba irin wannan da mijin biza da ake yi fa. Kun gane ko? To dan shi ne dai a taƙaice idan muka duba impliedly dukkan waɗannan mazhabobin guda uku laysa alal faul. Abu Hanifa ne kawai ya tafi akan cewa yanzu yanzu in ka samu kuɗi lalle kada ka wuce wannan shekara ka je hajji, in baka tafi ba ka yi laifi. Allah ya saka alheri. Jama'a, mu gama babin nan a gaggauce. Wa ammal muntani min huquqil adamiyina, من ديون وغيرها فتؤخذ منه جبرا إن أمكن ويحبس بها إن تعذرت إلا أن يكون بها معسرا فينظر إلى ميسرة، فهذا حكم ما وجب بترك المفروضات. Malam ya ce wanda yau mutane suna bin shi bashi, haƙoƙinsu suna hannun shi, ya ƙi badawa, su kan nan da ƙarfin tuwo za a karɓi wannan abin in ana iyawa. In ma aka kasa, kun gane ko? Kai ma har ɗaure shi za a yi sai ya fitar da hakkin jama'a, an sai yana da. Kun gane jama'a ko? Sai fa idan ya zama lalle na cikin kunci, ya karɓi bashin mutane, yanzu ya zama bankrupt, to wannan za a dakata mashi, shine fa yunzaru ila maisara. In kana zu usratin fa nazaratun ila maisara, sai a yi mashi sauƙi har shi samu. To kaga hakkin jama'a ba a wasa da shi. Hakkin Allah a wani lokaci ana ƙyale ka, amma hakkin ɗan adam ba a wasa da shi, ya fi tsanani. Ya ce to wannan shi ne wanda ya bar abin da yake wajibi a kan shi. To wa amma ma wajaba bi iktitabil mahzurati fa darbani. To abin da shari'a ta hana kada ka yi, ba wanda ta ce ka yi ba. Kun ga wancan duk abubuwan da anka ce ka yi ne ko? Sallah, azumi, zakka ka ƙi. To yanzu yau ba abin da anka ce ka yi ba ne, a'a, kada ka yi ne. Kun gane abubuwan? Dama abin nan shari'a yi akwai ma'amurat, akwai manhiyat. Ma'amurat su ne abin da shari'a ta umarce ka. Abubuwan da ta hana ka, waɗanda ake wa ta'aziri, su ne malam zai gaya mana nan. Yace nan ahaduhuma ma kana min huquqillahi ta'ala. Su ma akwai na haƙƙin Allah, akwai na ɗan adam. To na haƙƙin Allah wa hiya arba'a, guda huɗu ne. Haddu zina, wal iyazu billah, idan mutum yayi zina a yi mashi haddi. Wa haddul khamri, da shan giya, idan mutum ya sha giya a yi mashi haddi. Wa haddu sariqa, idan mutum ya yi sata a yi mashi haddi. Wa haddul muharaba, da haddin wanda idan mutum ya yi fashi da makami, inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada. Mun gani shine muharaba, banditry. To shi ma yana da abin nan, shine an yuqattalu aw yusallabu aw tuqta aydihim min wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ardi. Shine don haka banditry jama'a ba shari'a ba ta wasa da shi ba. Abin gan yaƙi fashi da makami, haddin shi duk ya fi wani haddi da kun ka sani na abin da ake wa haddi. Ya fi haddin zina, ya fi haddin shan giya, ya fi haddin ƙazafi. Saboda shi ana za a yi ma tsinke ma mutum, za a kashe shi gwargwado da gravity na offense inda mutum ya yi. Wadarbu thani, na biyu, min huquqil adamina, shi kuma haƙƙi na ɗan adam. Kun ga an faɗi haƙƙin Allah shine guda huɗu: haddin zina, shan giya, sata da fashi da makami. To haƙƙi na mutane shine shay'ani, haddul qazafi biz zina. Idan mutum yawa wani ƙazafi da zina, ka jefe shi da zina, to za a yi maka haddi. Kun gane ko jama'a? Don haka a hukunci na shari'a ba kowane ƙazafi ake haddi ba. Ƙazafi biyu ake yi: ko haddin zina, kun gane ko, ko wata jarima ta misali ka abin shine ya ce wal qazfu fil jinayat, ka jefe shi da wani abu, wani babban laifi, ko ka ce abin nan yayi zina, ko ka ce dan zina ne. Kun gane ko? To wannan malace wa sanazkur kullu wahidin minhuma mufassalan. Kowane wa'annan da wa'ancan haƙoƙin Allah guda huɗu, kowane su zai musu fasali ɗaya bayan ɗaya. Da wa'annan haƙƙi na ɗan adam wanda ana yi musu haddi, su ma zai ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Amma waɗanda ba su da haddi, dukkansu suna under discretion na alƙali. Me alƙali zai yi? Shine ya yi ta'aziri, ya ladabtarsuwa. Kun gane ko jama'a ko? To wannan shine ƙarshen wannan fasali. Insha Allah, tunda ya ce zai ɗauki ɗaya bayan ɗaya, a karatunmu na gaba za mu ji haddin zina, ya ake yin shi a shari'a, ya hukuma za ta ɗauki abin nan gare shi. Kun san wannan littafin inda ya saba ma pure littafan fiqihu shine shi zai yi magana ta fiqihu, sannan administratively sai ya zo gehen administration, yadda gwamnati za ta yi mu'amala da wannan a siyasance, ya za a yi. Shine don haka wannan littafi ba na fiqihu ɗaya ne gaba ɗaya ba, akwai politics na shari'a ta musulunci, sannan at the same time akwai magana ta fiqihu. Fatar abin da muka faɗa daidai, ya Ubangiji Ka ba mu lada, ka ba mu ikon aiki da shi. Kuskure, ya Ubangiji, ka shahe cikin zukata, ka gafarta mana. A taƙaice takaitawa, abin da za mu ce za mu yaba, mun yi murna, mun yaba da abin da aka ce CAN ta yi na wani fasto ɗan tada zaune tsaye je kai ƙara a America cewa wai ana kashe Kiristoci, ko ba haka ba? Suka fito suka yi opposing ɗin wannan na cewa ba gaskiya ba ne. To sun yi abin da ya kamata. Shi dan shi ne ko su waɗanda ba musulmi ɗin ba abin nan nasu ba ne, kamar da Allah ya gaya muna cikin Alkur'ani, ba duka matsayi ɗaya suke ba. Don haka wannan rigima ce yake son ya kawo abin, amma dai Allah Maɗaukakin Sarki ya kunyata shi. Su da kansu sun zo sun ƙaryata ƙasa wadda a chief of defense staff ba musulmi ba ne, Kirista ne. A chief of army staff ba musulmi ba ne, Kirista ne. DG SSS ba musulmi ba ne, Kirista ne. Ga sunan dai duka. Sannan a cewa ana kashin wanda ba musulmi ba. Banditry ɗin da su abin nan ba tambaya suka yi waye musulmi waye ba musulmi ba. Yan Boko Haram ma in suka kama ku, da kai da Kirista duk ɗaya kuke, duk kashe ku suke, ko ba haka ba? Sannan kisa nan, in ana magana ta tsakani da Allah, wallahi mu musulmi miɗasi da wahala da bala'i da muke na kisa, mun a kasa ƙila 10, Kiristoci ba su ɗauka kashi ɗaya. Da abin da ake yi a wannan ƙasa ko na irin abin da ke faruwa a Zamfara, ban yi zaton in Legas ake yi ne ba da yanzu an kawo yanzu. Ban yi zato ba. Ko shekaran jiya an kama mutane. Yanzu har cikin Gusau, garin Gusau, za a zo barayi su kama mutane. A wannan ƙasa za a zo ana cikin cinikin mutum kamar ana cinikin akuya, kuma an sani, an san inda suke. Sannan har wani ƙesasashe marashi imani, marashi kunya ya zo ya kai abin nan. Kun san su wannan arnan, wasu su suna ganin daraja Amerika suke fa, wai Amerika za su kai ƙara. Allah ya sa mu dace. Abu na ƙarshe har wa yau, jama'a, ina ƙara kira gare mu, da wanda suka yi mukami suka aje, da wanda suke tare da mukamin, da wanda Allah zai ba mukami, wallahi ya zama wa'azi gare ku. Yanzu dai mun ga abubuwan da ke faruwa. Yanzu just wannan gwamnati ta wuce, ko shekara 3 ba a yi masu kyau ba. Waɗanda da a can su ne ake jin sunansu, ake abin nan, da yawansu yanzu sun zama 'yan kallo. Balma wasu ba 'yan kallo ba, wasu ana threatening ɗin abin nan nasu, safety nasu da freedom nasu. Haba, duniya ba ta yi ba. Wallahi mu ji tsoron Allah, wallahi mu ji tsoron Allah, jama'a. Don haka kada Allah ya baka muƙami ka zo kana ɗaga kafaɗa kana wa mutane walaƙanci. Wallahi daɗin gobe sauƙin zuwa. Don haka wallahi ya zama wa'azi gare mu, musamman mutanen Abuja. Ni kan na ga wa'azi. Minista wane da wanan nan da ka sani, da wanan nan da ka sani, yanzu 'yan kallo ne. Wasun su ma kunya suke yi ka gansu fa. Ga suna available, kai yanzu ka fi su freedom yadda kake zuwa ka abin nan. To don haka wallahi mutane, kai abin da ya kamata, kai abin da ya kamata tun yanzu. Mai samu kami, ina gaya maka, kai abin da ya kamata. In ba haka ba za ka yi da na sani. Wallahi ina gaya muku, kwacce ya hau mukami bai yi da na sani ba a yanzu, ko da ya abin ƙwarai, wallahi ƙarya shi kai. El Rufa'i, a koda yaushe na kawo misali gare shi, ba wai yana ɗauka El Rufa'i duk abin da ya min daidai ba, amma duk aikin nan da tarihin FCT da ba a yi sai an faɗi El Rufa'i. Duk ƙoƙarin da El Rufa'i yi, wata rana sai da aka zo wasu masu kwakwale-kwakwale, NGOs na masu shiga lungu da saƙo, ba musan abin da suke yi ba, sai suka kwakwale mai wani aiki inda bai ma taɓa sanin ma akwai nan ba, sai gashi yana hawaye. El Rufa'i fa, balle kai ka shige cikin ofis kana bandaƙa, an ɗauko ka daga ƙauyenku, Allah ya maka asiri, wanda ƙasa kake ta kilomita 3 daga gidanku har firamare ɗin ƙauye ɗinku, yanzu ka samu ka shiga cikin AC kana mutane renin wayo. Don haka wallahi mu ji tsoron Allah. Wallahi lokaci na nan, duk wanda yake zai daga kai yayi abin nan, muna jiran shi, kuma duniya tana ganin shi. Kuma mu riƙa gaya ma wannan mutane fa, mu riƙa gaya musu fa, mu riƙa gaya musu, mu jin tsoro ba wanda ke baka abin da Allah bai baka ba. Allah ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.